Kamar kullum, yaƙin da ke wakana tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran yana ci gaba da haifar da girgiza mai tsanani ga tattalin arzikin duniya, musamman a ɓangaren makamashin man fetur da iskar gas da kuma hada-hadar kuɗi ta duniya. Wannan rikici dai, kamar yadda masu bibiyar al'amuran yau da kullum suka sani, ya samo asali ne daga hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan ƙasar Iran ranar 28 ga watan da ya gabata na Fabrairu wannan shekara ta 2026, inda kuma ƙasar Iran ɗin take ƙoƙarin mayar da martani, kuma yanzu haka ƙasar Amurka da Isra'ila suke ci gaba da kai hare-hare. Tun bayan fara wannan yaƙi, masana tattalin arziki sun fara nuna damuwa kan yiwuwar cewar duniya za ta fada cikin matsin tattalin arziki mai tsanani. Akwai alamomi da dama da ke nuna cewa wannan rikici na da tasiri mai girma ga tsarin tattalin arzikin duniya. Ɗaya daga cikin manyan ɓangarorin da rikicin ya fi shafa shine ɓangaren makamashin man fetur da iskar gas. Farashin mai da iskar gas dai sun fara tashi cikin gaggawa sakamakon barazanar da ke fuskantar hanyoyin sufuri da ake shige da fice na makamashin man fetur da iskar gas. Mashigar ruwa ta Hormuz dai ta zama cibiyar wannan rikici, domin ta wannan mashiga ne ɗaya daga cikin hanyoyin da aka fi amfani da su wajen jigilar man fetur da iskar gas a duniya. Masana sun ce kusan kashi 20% na man fetur da gas na duniya na wucewa ta wannan mashiga ta ruwa ta Hormuz, wanda ke nuna irin muhimmancin wannan mashiga ga tattalin arzikin duniya, musamman dangane da amfani da harkar man fetur da iskar gas. Hare-haren da ƙasar Iran take kaiwa kan jiragen ruwa da tankokin man fetur da iskar gas sun rage ko kuma sun hana zirga-zirgar jiragen ruwa, wato masu dakon man fetur a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman wato ta wannan mashigar ruwa ta Hormuz, lamarin da ya haifar da ƙarancin man fetur a kasuwannin duniya. Sakamakon haka, farashin ɗanyen man fetur na Brent, wato mafi daraja a duniya kenan nau'in man fetur, ya haura dala 100 a kowace ganga, wanda ya nuna ƙarin sama da kashi 40% cikin ƙanƙanin lokaci. Farashin iskar gas mai ruwa, wato LNG, ya ƙaru sosai, inda aka samu ƙarin kusan kashi 50% tun bayan fara wannan yaƙi. Ƙasar Qatar, ɗaya daga cikin manyan ƙasashe masu samar da wannan wato iskar gas mai ruwa ta LNG a duniya, ta dakatar da wasu ayyukanta dangane da samar da gas ɗin na LNG bayan hare-haren jiragen sama marasa matuki da ƙasar Iran ta kai cikin ƙasa. Wannan ya ƙara dagula kasuwar gas ta duniya, domin Qatar na da muhimmiyar rawa wajen samar da makamashin iskar gas ga ƙasashe da dama a duniya. A nahiyar Asia, ƙasashe kamar su China da India sun fi fuskantar wannan matsala saboda su ne manyan masu shigo da makamashi da iskar gas daga ƙasashen da suke kan tekun Fasha, ko kuma mu ce kan teku, kuma ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar Iran, wanda suke samar da man fetur ga ƙasashen China da India. Kuma shige da ficen man fetur ɗin da makamashin iskar gas ya dogara da shige da fice ne ta wannan mashigar ruwa ta Hormuz. Haka kuma ƙasashe kamar su Japan da Koriya ta Kudu suna cikin waɗanda ke matuƙar dogaro da makamashi na man fetur da iskar gas daga ƙasashe na yankin tekun Fasha. Yanzu waɗannan ƙasashe suna ƙoƙarin nemo wasu hanyoyi na samun makamashin man fetur da iskar gas, amma a farashi mai tsada, wanda ke ƙara matsin lamba ga tattalin arzikinsu. A ƙasashe da dama an fara ganin ƙarin farashin man fetur a gidajen man fetur, wanda ke shafar rayuwar yau da kullum ta al'umma. Rahotanni sun nuna cewa fiye da ƙasashe 80 sun samu ƙarin farashin man fetur, ciki har da ƙasarmu Najeriya. Wannan ƙarin farashi ya sa gwamnatoci na ƙasashe da dama suka ɗauki matakai kamar rage kwanakin aiki da kuma ƙarfafa aikin gida, wato aiki daga cikin gida, domin rage amfani da makamashi na zirga-zirgar ababen hawa. Sai dai waɗannan matakai sun rage yawan aiki da samar da kayayyaki na masarufi a duniya, Wanda hakan ke haifar da koma baya ga tattalin arzikin na duniya. A ɓangaren kasuwannin hannayen jari, an samu faɗuwa a kasuwanni da dama, musamman a nahiyar Asia. Ƙasashe da dama sun ga darajar hannayen jarinsu na raguwa sakamakon rashin tabbas da wannan rikici ya haifar. Sai dai wasu ƙasashe kamar Rasha na amfana daga tashin farashin man fetur, wanda ke ƙara musu kuɗaɗen shiga. Masana tattalin arziki sun kuma yi gargaɗin yiwuwar hauhawar farashi da ƙaruwar rashin aikin yi a lokaci guda sakamakon wannan turka-turka, wato abin da ake kira a turance da stagflation. A ƙarshe, idan wannan rikici ya ɗauki lokaci mai tsayi, akwai yiwuwar duniya ta faɗa cikin matsananciyar koma bayan tattalin arziki da zai shafi kowa da kowa a duniya. Don haka ne masana tattalin arziki suke kira ga ƙasashen Amurka da Isra'ila da Iran da su kai zuciya nesa tare da komawa teburin sulhu. Ko da yake wasu masanan suna ganin komawa teburin sulhu abu ne mai wahala a kurkusa, saboda yadda ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suke take dokokin duniya tare da ci gaba da farmakar ƙasar Iran. Kuma masanan sun tabbatar da cewar ƙasar Iran za ta ci gaba da kare kanta a matsayinta na ƙasa mai 'yanci wadda take kare mutuncin ƙasarta da dogaro da ƙasarta. Don haka abu ne mai wahala. Haka kuma masana harkar siyasar duniya da harkokin tsaro sun tabbatar da cewa wannan rikici na yaƙi tsakanin Amurka da Iran abu ne mai wahalar yiwuwa ya kawo ƙarshe a kurkusa, saboda ƙasar Amurka tana ƙoƙarin ganin cewar tana ƙasar Iran samun makamashin nukiliya, yayin da ƙasar Iran ɗin take ganin ko ana ha maza ana ha mata, sai ta samu wannan makamashi domin ciyar da ƙasar ta gaba, wanda hakan shine yake nuna wato yiwuwar zaman sulhu tsakanin ƙasashen biyu abu ne mai wahala.